Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A wancan karan mun tsaya a daidai inda muka ce wa ka yi ƙoƙari ka buɗe Luno account bayan ka yi download ɗin ka buɗe successfully. Mun kuma koya maka ta yaya za ka yi ka zo ka yi creating ɗin address kamar yadda gansu haka. Ga sunan da kyau, na kwatanta maka cewar waɗannan gabaki ɗayansu address nawa ne, ma'ana dukkanin waɗannan address na ne nake ina siyan Bitcoin da su. Na kuma koya maka idan kana so ka coins ko za ka siya, dole za ka mallaki address, ma'ana wallet address ka mallake ta. Na koya maka a wancan bidiyon. So shikenan, bayan mun riga mun da mun koyi da Luno, so akwai Binance application, wato shi ma ya zama lallai ka tabbatar da ka sauke wannan application a wayarka. Ma'ana wannan application kusan tafiyar su ɗaya, sai dai suna da bambance-bambance. Za ka iya samun wani abu a can baka samu a nan ba, za ka iya samun wani a nan. A matsayinka na beginners, ko kuma in ce maka wanda yake so ya mining ɗin Bitcoin, lalle ya kamata ka san da wayannan application kuma ka sauke su a wayarka. Duk wanda ya riga da ya install ɗin wannan application, kafin ya buɗe shi yana da policies. Ka bi policies ɗin da ake buɗe account dai akan account, ma'ana details naka, requirement, ka sa su successfully kuma kai abin da ake da buƙata. Za ana da buƙatar kai identify, ma'ana kai verification da voters card ko national ID card ko dai wani card da suke da buƙata a gurin. Ka karanta policies, ka buɗe shi kamar yadda na buɗe na successfully kamar haka. Bayan ka riga da ka buɗe wannan application, kana da buƙatar wasu abubuwa da dama da a karan kanka kai da baka san su ba. Kamar yadda muka yi bayani a can wancan bidiyo, na ce muku duka mai son yin aikin Bitcoin yana da buƙatar ilimi. Amma na kafin mai ga cikin bidiyo nan gadan-gadan, ina da buƙatar da wannan wanda ya zo channel ɗin nan ba, idan baƙo ne bai mana subscribing ba, don Allah ya ƙoƙari ya mana subscribing, ya taɓa alamar ƙararrawa. Daga zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da shi. Don haka zan ci gaba da nuna maka ya za ka yi kai amfani da Binance application. Kamar yadda ne maka bayani cewa ba bambancin Luno da Binance application suna da bambanci matuƙa. Wato Binance application ba shi idan kana ganin Bitcoin ma mai hawa, kana ganin wanda baya hawa. Misali zan maka a nan gurin ba, idan ka lura da kyau ba, a nan gurin ba akwai Bitcoin mai motsi, akwai wanda baya motsi, akwai wanda yana karuwa, akwai wanda baya karuwa. A daidai gurin da nake so maka wuta ma ka dinga kula da kyau, za ka ga wani yana komawa da jan rubutu, wani yana komawa da green. A duk lokacin da ga layin Bitcoin da ka siya, Ethereum, USD, DOT, ADA, BNB da shauran dai Bitcoin da ka san su, ka san sirrin su, ka ga yana komawa ja, yana gwada maka cewar ya sauka kenan. A duk lokacin da ga yana green, yana karuwa, percentage nashi na karuwa, to yana karuwa kenan. To a lokacin da kake so idan ka buɗe successfully wannan account ba, to lallai idan ka zo gun da aka rubuta market nan, ma'ana na da gurin inda ake marketing nan, ta nan zaka iya gane yau me zan siya. Domin shi wannan zaka iya san sa yanzu, bayan wasu awanni ka zo ka duba ga ya ɗaukaka. Bayan ɗaukakan nan nashi da kai, kawai sai ka je ka saida shi, ma'ana ka saida shi. To shi ma kamar yadda na muku bayanin cewar wannan bidiyon yana da buƙatar, a wannan application yana da buƙatar ka mallaki wallet address. So wannan Binance application ba da kake gani, kamar yadda na gaya maka, bayan ka buɗe successfully, ka bi policies, ma'ana ka bi doka da ake ana buɗe account. Na san da cewa duk wanda ke so ya harkar Bitcoin, buɗe account ba zai masa wahala ba. A lokacin da kai downloading din application aka sauke shi, ka bi policies, ma'ana ka bi requirement da application yake da buƙata. Idan ka bi requirement da application yake da buƙata, a karan kanka za ka yi ƙoƙari ka cika komai. Bayan an riga an yi approving application naka a cikin nan, in yi nuna maka kamar haka, ka buɗe shi a dashboard, ni na tabbata da a Binance application naka has successfully open. So abin da za mu yi a nan ba, bari mu fara shiga market inda aka rubuta market. Mun riga da mun buɗe account, babu abin da muka yi, ba mu taɓa sanda account a komai a nan ba. Kawai kamar da ka buɗe naka aka yi approving, ba zai yi ka buɗe shi a yau baka ce za ka san wasu abubuwa a cikinsa. A'a, idan kai requirement ka buɗe, ka zuba duk requirement ake da buƙata, ka bari ya zuwa gobe ko kuma zuwa wasu 'yan awanni, ka duba ga idan an yi approving ɗin komai, za ga ya buɗe maka kamar yadda kake ganin wannan ya buɗe. So abin da za mu yanzu, bari mu je daidai inda aka rubuta a marketing.
Ina ne aka rubuta marketing? Nan gurin an rubuta marketing. Za mu shiga marketing mu gani. A lokacin da muka zo marketing ba, za mu ga wasu man coins ɗin sun zama green, ma'ana suna hauhawa. Za mu ga wasu kuma sauka suke. Akwai coins waɗanda kai baka san su ba in ba ka yi rijista ɗin wannan ba, kuma ko kana saye da sayarwa nan ba, ba za ka san da su ba. Kamar misali ESO, kaga yanzu wannan EOS, ka gan shi, bari in maka watermark. Kaga a wannan yau a kasuwar wannan, masu wannan coin sun riga da sun buga market. Ma'ana wanda duk yake da ya riga su irin wannan coins ɗin sun riga da sun buga market sosai, ya riga da ya kuɗi a kasuwa. Kamar yadda nake gaya maka cewar ba, yana da buƙatar in ka buɗe wannan application ka bi policy nashi kamar yadda nuna maka kamar haka. So idan ka buɗe shi wannan na marketing, bari da maka shi ya gani. Ka gan shi nan, an riga da an buga market, ya riga da ya hauhawa. Akwai wani coins da ake ce masa KSM, shi ma ya riga da ya hau a yau, an riga da an buga business nasa. To haka za ka zo ka dinga ganin su, wata ran wanda ka siya kuma za ga ya riga da ya faɗi, ma'ana ya riga da ya sauka ƙasa. To a lokacin da ya zama green ɗin nan, bayan nan nuna maka ka siya, kana zuwa ka siye shi a nan gun, ka ya zama green ɗin nan ba, to a lokacin da ka yadda ka ga yanzu misali ba, wannan ne wata ma ɗin nan, ka ɗauka mintunan da ka duba ka gani, ya ɗauki mintuna ko kuma in ce ya ɗauki wajen awanni, yana da darajarsa a kamar haka. To a haka ake zuwa a leƙa a gani. Bayan ka leƙa ga coin da ka sa, sai kai sauri ka sai da shi, ka ci riba kenan. Kuma ka ga dama sai ka iya ka siya wani. To kai abin da za ka yi kenan, haka za ka dinga kana bin diddigin duk wani coin da kai, ma'ana kana da wallet da shi, ka duba ga wanne ne ya tashi, wanne ne ya sauka. So abin da nake so nuna ma a nan ba, ka riga ka buɗe shi kamar haka. A daidai nan gurin ba, akwai inda aka rubuta maka wallet, sai ka taɓa wallet kamar haka. To a nan gurin ana da buƙatar shi ma ka mallaki wallet, ma'ana ka mallaki wallet kamar yadda ka san wancan a coin da muka yi. Za ka zo ka tattaɓa shi, kai ma ka mallaki address, ma'ana wanda in kana so ka karɓa da shi za ka karɓa, in kana so za ka sayar da shi za ka sayar. Misali, muna so mu mallaki wannan address na wannan a wannan abu nan. To idan muna so mu mallaki wannan address, lallai ya zama mana dole mu san da abin da za mu yi. Bayan ka riga ka san me za ka yi, to mun buɗe account, mun yi verification na farko, verification na biyu za mu yanzu. Bayan ka riga ka buɗe account kuma na ka bi bayanan da na maka ana a ciki, to ka zo za ka siyi coin a nan gurin. Ta yaya za ka siyi coin? Dole fa sai ka yi verification account naka. To yanzu ni na yi verification na farko, to na biyun yake da matsala, don haka zan je in yi kamar ka gani. So misali, bari in ce ina son buy USD ɗin nan, USD ka ganta wannan nake so na siya, sai in ce to bari in je in yi buy, sai in taɓa ta kamar haka misali. Bari haka ne, ina taɓa ta kamar haka ba, ina da buƙatar in ce ina so in siye ta. Idan ina so in siye ta, ta yaya zan yi in siye ta? So kaga dole kenan za a buƙaci sin a duba account ɗina na yi verification ko ban yi ba. Idan ban yi verification ba, dole ne sai na yi verification ɗin account ɗina za a bani na siya wannan Bitcoin. Babu ta yadda za a yi ka siya Bitcoin ba tare da an riga da an yi verification ɗin account ɗinka. So bari in ce Ethereum, bari in ɗau Ethereum ɗin nan misali. Sai in ce to bari in je in siya. Ko kuma mu siyi mai sauƙi, mu koma mu zaɓi wannan, mu siya mai sauƙi misali. Ina zuwa. Bari mu ɗau mai sauƙi sauƙi. Yauwa, bari mu ce za mu siya wannan P2P ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka zo daidai nan gurin ba, sai mu ce za mu siya, mu taɓa, mu ce buy, muna so mu siya. So a nan ba dole su buƙaci ganin cewar mun riga da mun yi wasu abun da suka dace. Idan ba mu yi ba, dole sai mu riga sai mun yi yanzu. Idan ka zo a nan gurin ba, za ka ga har da ƙaramin bidiyo da za su nuna maka Binance ta yadda za ka yi kai abubuwan da suka dace. Wannan shine abun da za su fara maka.
Before trading cryptocurrencies, you need to buy cryptocurrencies first. On the Binance peer-to-peer trading platform, you can buy cryptocurrencies using multiple fiat currencies and various payment methods.
Idan ka ji ba, a nan ana maka bayanai.
It's super simple. Before we start, please make sure you have completed SMS authentication and identity verification.
Kana gani ba? To ka ji abin da ke gaya maka, tabbatar da ka sa security mai kyau kanan ka identify, ka gani?
Now, open the Binance app and log in. Click Buy with Cash on the home page. Then choose P2P to enter the trading interface. On the Buy tab, Select the cryptocurrency that you want to buy.
To ga kula.
Let's take buying USDT with RUB, for example.
Yawwa.
Choose RUB as the default currency. You can see various USDT advertisements posted by users or merchants.
To ka gani ko?
Pay attention to the available quantity and limit for each ad.
So sai ka lura da kyau.
Choose a seller you want to trade with and click Buy to place your order. Enter the amount that you want to buy. Let's enter 1,000 RUB here. That means you will buy 1,000 RUBs worth USDT and click Buy USDT. You have generated a USDT buy order.
So ina fatan ka riga ka bi dokan nan ka siya. Bayan ka bi dokan nan kamar na gaya maka, ya gaya maka ga su nan. To abin da duk muke da shi, shi za mu siya a nan gurin. Bayan mun riga da mun siya, bidiyo na gaba kuma sai ka gane bayan ka siya shi me ya kamata ka fara. To yanzu mun riga da mun gama bidiyo akan mun buɗe account, mun mallaki account, mun mallaki address, mun mallaki identify, mun yi komai kuma mun fara siya. To yanzu wani iri da wani iri ya kamata mai sauƙi ko kuma ya zo mai sauƙi za a siya, za ku ji na bidiyo na gaba insha Allah. Don haka idan yau ne farkon zuwa ka channel ɗin nan, baka yi kamar subscribing, sannan kai share wannan bidiyo.